Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 44. Hakika ina ƙara godiya ga Allah da ya sa zunuban da na ɗauka a rayuwa cikin rashin sanin abin bauta na gaskiya, gashi a yanzu ina samun wanke wasu a dalilin wannan cutar. Ya Allah, ka ƙara bani tsarkin zuciya madawwami, ka kuma bani lafiya idan har ina cikin masu doguwar rayuwa a nan gaba. Dan na sake samun damar bautarka gami da neman tuba akan tarin zunubaina wanda na aikata a baya da ma wanda zan aikata a gaba cikin sani da rashinsa. Idan kuma lokacin tafiya ta zuwa gare ka ne, to ina addu'ar ka sa na cika da imani wanda zai bani damar samun gidan aljanna bisa alfarmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kai ƙarshen magana tana sakin sabon kuka mai sauti saboda ji take kamar jijiyoyin kanta za su bar muhallinsu sakamakon magana mai tsayi da tai. Sai ta kama kanta riƙe gam da hannu biyu tana jan addu'a da duk ta zo bakinta. A kam cikin amincin Allah ta riƙa jin ciwon yana raguwa kamar ana zare mata ƙaya. Sai ta saki kan ta jiyo ta tsira mami ido, ruwan hawa yana ci gaba da zubo mata. Girgiza mata kai mami tai, kana ta ɗora da faɗin amin Ummul Bait. Allah ya ba mu gidan aljanna baki ɗaya, kuma insha Allahu za ki samu lafiya har ki cika babana gida da 'ya'ya masu tarin albarka, ke da 'yar uwarki Munira. Kawai da kai ta gefe tana murmushin yaƙe cike da jin kunya. Isowa mamun ta gabanta, sai ta miƙe tsaye tana rintsa ido. Ta rungume mami tana faɗin na gode da tarin ƙaunar ku gare ni mamanmu. Don kun yi min komai. Jama'ar masarautar mun gaya Allah ya biya ku da dukkanin alkhairi wanda baki ba zai iya faɗa ba. Amin. Sannu. Allah ya baki lafiya. Allah ya sa ki mori rayuwarki mai cike da farin ciki. Amin mamina. Ta faɗa mata hakan kamar yadda Dr. Nira da Sadauki ke faɗa mata. Shafa kanta mami Fulani tai tana sake cika da ƙaunarta. Suna a haka Ammi ta shigo tana faɗa a ashe yaya Fulani ce a ciki. Sai da ta zauna da Ummul gefen gado sannan ta fuskanci ‘yar uwar tata. Kana ta amsa da ni ce amin babana, ya ƙoƙari kuma. Kai yaya Fulani, ba komai, don Ummul Bait kamar jinin mu ce. Kin ga kenan wajibinmu ne mu bata kula da ta dace irin ta jini. Masha Allah, na ji daɗin kalaman nan naki na Safiya. Allah ya baki ladan jinya. Amin ya rabil alamin. Daga nan suka fito, ganin Ummul ta kwanta alamun tana son ta yi bacci. Suna fitowa Ammi ta ce, "Ya Fulani, me zai hana a fita da Ummul waje don samun lafiyarta a wurin masana ciwon kai irin wannan?" Zancen da na yau mai martaba kenan jiya, sai ya kira babana don ya ji ta bakinsa. Amma sai ya nuna ciwon ba na asibiti ba ne, kamar yadda abbansa Galadima ya sanar masa. Na so in sauya mishi ra'ayi ya amince a fitar da ita ɗin, amma sai mai martaba ya nuna shi ma yana bayan zancen Galadima. To Allah ya ƙara afuwa, dan addu'ar da take sha ta wurin yaya Galadima muna ganin sauƙi, dan kin ga yanzu tana magana mai tsayi, saɓanin kwanaki da ta koma kamar bebiya, motsi kaɗan ta riƙe kai tana kuka. Eh, na gani kam, Allah ya ƙara lafiya, don wallahi tana bani tausayi, gata da tawakkali, komai nata sai ta bar wa Allah. Yaya, yarinyar nan tana da tarin baiwa, shi yasa nake mamakin yadda ta riƙe musulunci kamar a cikinsa ta rayu tun farko. Murmushi mami tai tana yaba da zaɓin Sadauki a cikin ranta. A fili kuwa ta ce babana mai nazari ne kafin ya shigo da wani abu a cikin masarautar nan. Tabbas, ko abbansu wato Abba Ciroma, wannan kalamin ya faɗa sanda ya samu labarin isowarsa masarauta tare da ita. Ciroma kenan, babban alƙali. Mami Fulani ta faɗi tana murmushi. Dariya Ammi tai sannan ta zauna a hannun kushin. Ta kalli Mami Fulani wadda ke zaune a cikin kushin ɗin. Sai dai kafin ta furta magana da ke bakinta, Mami ta ɗaga mata hannu tare da miƙewa ta nufi ƙofar fita falon. Sai da ta kai bakin ƙofar ta ce baki da mantuwa ‘yar uwa. To ni kam na wuce, kada Hajiya Umma ta yi mana diran mikiya ta ji kina maimaita labarin da ya wuce da jimawa. Bayan ta Ammi ta bi tana ci gaba da dariya ƙasa-ƙasa, ta ce ai abansu ya san kan tsiya. In ban da iya rigima, ka sa mata sarki a gaba za ka yi mata bulala saboda ta yi wa kishiyarta ƙazafi? Wallahi yayi duk sanda na tuna masa da labarin nan shi ma dariya yake, ya sake jaddada min ba dan mai martaba ya nema mata afuwa ba, da tabbas sai ya zane ta yadda za ta yi jinyar kwanaki kafin raunin ya warke. Girgiza kai kawai Mami Fulani tai ba tare da ta sake furta kalma ba. Sai da suka kusa isa sashinta, sannan Ami ta juyo tare da rakiyar wasu daga cikin hadiman Mami Fulanin.
Ummul ta ci gaba da samun kulawa, a hankali kuma sauƙi yana samuwa, amma dai bata bar ƙorafin ciwon kai ba, wanda har zuwa lokacin tana yin kuka idan ya motsa mata. A wata safiyar Litinin, Sadauki ya shigo sashen Ammi, sai dai bai samu kowa a falon ba, da haka ya zarce ɗakin da Ummul ke kwana, wanda ɗaya daga cikin ɗakunan Ammi ne. Ya same ta kwance tana kallon fim ɗin Indiya a wayar Ammi. Ya waro ido, don ya san koyarta bata yarda a ajiye kusa da ita ba. Wai ƙara kira na sa mata ciwon kan yana motsawa. Ta tashi zaune tana sakar masa murmushi, ya iso da sassarfa ya zauna a gefenta yana sake ware ido a kanta. Cike da nishaɗi ta kama hannunsa tana faɗin, "Alhamdulillah, ai na warke yanzu my flower. Saboda daren jiya na samu magani a wurin tsoho Kamilu, mahaifin hadimi Madubi, inda ya sanar min wai tsafin da ke jikina ne yake gama fita, saboda ba zai zauna a jikina ba. Alhalin ina ɗauke da gudan jinin jarumin Sadauki Ali, wanda ke ɗauke da tarin baiwa ta musamman, wanda hakan ne ya faru a can baya sanda jarumi Gauɗe ya mallaka min tsafinsa. Sai cikin da ke jikina ya burariya. To wannan mai rayuwa ne, shi yasa dole tsafin da ya rage a cikin jini na ya nemi hanyar fita, inda ya bi ta hanyar jijiyoyin kaina don yi min mugunta na haukace. Amma alfarmar tofin da Abba Galadima yake min na ayoyin Alƙur'ani mai tsarki, sai ya fice ba tare da na samu ciwon hauka ba. Shi ne ya zo ya bani nashi taimakon, na sha na yi wanka, wanda hakan shine ƙarin bani kariya daga duk wasu shaiɗanan jinni da suka kasance cikin hadimaina a baya. Duk da ya tabbatar min ba za su cutar da ni ba, saboda ƙaunarsa gare ni, amma dai rigakafi ta fi magani. Allah alhamdulillah, sannan kin ji Ummul, Allah ya sa iyakar wahala kenan, ya kuma sa rabo ku da tsafi kenan. Amin ya rabi, ta faɗi tana kallonsa cikin ɓata rai ganin ya rame. Ta shafi ƙashin wuyarsa da ya fito fili, ta ce, "Duk saboda ina ciwo ne ka koma haka?" Ya wuce wai Ummul, don ina kasa samun baccin kirki. Ganira ita ma ba lafiya, kuma ta dame ni da zancenki. Sai na saka raina tunanin ko mutuwa zaki ki bar mu da kewa. Dan murmushi tai tana matse fata cinyarsa ya rintsa ido. Ta ce, "'Yar uwa Nira kenan, mai so na da gaskiya kamar yadda nake son ta. Ai a kullum ina miƙa godiyata ga Allah da ya amsa min addu'ata na ganin kan mata na a haɗe. Yallaɓai, raman nan taka ta hasko har da rashin samun kula a shimfiɗa. Ita ma ta taimaka gurin saka kayinta. Haka ne? Ban ce miki a'a ba, saboda tunda kuka soma ciwo ban sake samun nutsuwa da kowace a cikin ku ba. Gashi na yi muku alƙawarin ba zan yi sadaka ba a bayi. Masha Allah, sannan mijin ‘yan biyu mai cika alƙawari. Ya ja kunnenta, ta faɗa ƙirjinsa tana faɗin, "Muje ɗakin ‘yar uwa Nira na baka taimakon gaggawa. Ka san nan ɗakin Ammi ne, ba zai yi mu keɓe ba." A'a, na gode da kulawa, don ba na son mu ji kunya idan Ammi ta fahimci aikin da na yi a sashinta. Eh, da wannan kuma. To yanzu ya za a yi, don na ga buƙatuwa a idanunka. Kuma Gimbiya Nira na cikin bed rest ne, ba za ta iya jure aikinka ba. Ke ma kina buƙatar hutun Ummul. Kada ki damu, ina azumi kuma ina shan magani. Suna taimaka min wurin danne min sha'awata. Sannan sai da kwanciyar hankali nishaɗi ke bijirowa. To damuwar larurar ku ta taimaka wurin ɗauke min jin yin sunna. Ta yi shiru tana kallon cikin idanunsa don ta tabbatar da kalamansa. Ya ja hancinta, ta kalle shi sai ya girgiza mata kai. Ta saki murmushi, shi kuma ya miƙe ya fice. Ta rufa masa baya suka fito falo, suka zauna yana ta mata hira mai cike da raha, tana murmushi cikin nuna masa tabbacin warkewarta. Ammi ce ta fito, ta ware ido akan Ummul, sai ta ɗaga hannu sama tana faɗin, "Alhamdulillah, ‘yata ta warke. Allah na gode maka da ka nuna min ƙarshen wannan larura." Ya dariya tai tana gyaɗa kai cikin bata tabbacin warkewar tata. Murnar da Sadauki ya ga Amina yi ta ba shi mamaki matuƙa, sai ya samu kansa da jin ɗumin hawaye. Ammi ta soma faɗa wai akan me zai nuna godiyarsa ga Allah ta hanyar zubar hawaye. Share hawayen ya yana murmushi. Ummul ta tsare gida tana kallonsa cike da damuwar ganin hawayen. Ya matse yatsunta cikin dabara, ta turo baki, ya girgiza kai yana miƙewa ya fice. Ammi ta riƙo hannun Ummul ta ce, "Me kike so na baki ‘yata?" Kin bani komai Ammi, dan ƙauna irin ta uwa da ‘ya kike nuna min. Hakika ina godiya wanda baki ba zai iya faɗin adadinta ba. Don haka bana son komai sai wannan ƙauna, domin ta wadace ni dawwama a cikin farin ciki. Na samu madadin maɗita. Ba komai ‘yata, saboda komai da ya fito daga gurin Sadauki, dole ne in bashi kula kamar shi ɗin na gabana ne. Sai Ummul ta rungume ta tana murnar jin ƙaunar da take wa Sadauki wanda har ya shafe ta da kaso mafi girma. Ami ta zauna da ita ta yi ta sanar da ita lamura irin wacce uwa ta gari ke sanar da ‘yarta. Haka suka yi ni cike da ƙauna.
Da yamma sashen Ammi ya cika da dangi suna nuna farin cikin samun lafiyarta, ciki har da Umma, wacce yanzu shakkar Ummul ya cika zuciyarta. Amma har kwanan gobe bata canza daga mugun halinta ba. Wannan taro da Ummul ta gani ya sanya ta cikin farin ciki matuƙa. Dr. Nira na manne da ita tana yi mata raɗa, wadda ba mai ji sai su kaɗai. Sai murmushi take tana girgiza mata kai. Zuhura ta matso da kunne don jin me take faɗa mata. A yakam ta watso mata rara tana faɗin, ke kan akwai 'yar sa ido. An saka ɗin, don a haka na gano abin da kika yi ta ɓoyewa a birnin zuciyarki. Dariya sosai Nira ta yi, tuno marukan da ta zabga Zuhura akan ta faɗa mata tana son Sadauki. Kin tuno muguntar kenan. Afuwan ‘yar uwa, aikin san kin yi min cin fuska ne. Ke da Allah ya wuce, ashe dama ban gano mai zuciyata take so ba ne, sai da ya Jabir ya buɗe min kundin littafin soyayyarsa. Ke dai baki da kunya, Maryam ta faɗi. Ayyukan da hanzari ta sauke mata duka a cinya. Ummul ta yi saurin sa hannunta dukan ya sauka a kai. Maryam ta ware ido tana girgiza mata kai. Sannan ta ce kayan Yarima Jabir a bar bata kulawa ce, saboda ita ma ta kusa ba mu abin cikin kwai da na ji kuna faɗin ya fi kwan daɗi. Ayyukan Laila ta kwashe da dariya har da riƙe ciki tana nuna Zuhura da ta sunkuya da kai. Amma yarinyar nan an yi gulmammiya. Shi ne jiya kika sani a gaba da tsokana? Ashe kina manne da naki cikar ƙauna? To Allah ya raba lafiya. Amin, suka amsa cikin nishaɗi. Ummul ta dubi Maryam. Kafin ta yi magana ta ce gimbiya Ummul na yi mu baya a nima. Suka kyalkyale da dariya suna tafawa da juna. Anti Husaina ta leƙo suka yi tsuru-tsuru. Ta girgiza kai ta koma baya sai suka sake sa dariya. Sista Laila ba wani bayani a gefen ki ne? Zuhura ta tambaya tana kanne mata ido. To uwar kauɗi, sai ki nemo ki manna min ai. Ina ni asuwa, yallaɓai Salis zai manna miki. Ita ma duka ta kai mata, Ummul ta riƙe hannunta tana cewa zan kai ƙarar ku gaban sarki fa. Tuba muke gimbiya Ummul, ‘yar uwar gimbiya Nira, matayen adalin sarki mai mulkin birnin Mungaya da kewayenta. To an karɓi tubarku ya ke gimbiya Laila. Munira ta faɗi cikin iza mai cike da tsokana. Suka sa shewa game da tafa cike da farin ciki. Daga nan suka ci gaba da hirarrakinsu mai cike da fahimtar juna. Washe gari da yammaci, Ummul ta koma sashen ta bisa rakiyar Ami da Momi, inda daga nan suka shiga sashen Nira don sake ganin jikinta. Duk da ajiya sun ga da sauƙi. Ko yanzu sun sake tabbatar da sauƙin domin sun same ta tana cin abinci hankali kwance. Ganin su ta miƙe tana murna suka rungume ta. Nan fa ta soma ƙorafin a da mata da ‘yar uwarta, kewarta ta dame ta. Suka faɗa mata ta dawo. Aiko ta ba su nan zaune ta fice sai sashen Ummul. Girgiza kai suka yi su ma suka fita suna cike da mamakin ƙaunarsu mai ban sha'awa kuma abin koyi ga sauran mata. Kwance tashi ba wuya a gurin mai ba da rayuwa wato Allah subhanahu wata'ala. Sai gashi wata haihuwar su Ummul ya iso yayin da aka gane a wata ɗaya za su haihu. A wata yammacin Juma'a Ummul ta kama naƙuda. Kafin Sadauki ya kai ta Mungaya clinic ta haifi ɗanta masha Allah mai kama da Sadauki. Sai labarin haihuwar kawai ya samu kowa. Nira ta iso cikin jan kafa da kyar ta yi ta jinjina wa Ummul, jin ita kaɗai ta haihu. Dan Sadauki ya tafi kawo mota bakin ƙofar ta ya shigo ya sami yaro yana ta tsala ihu. Ke ma haka zaki yi ai, ba wuya. Ko? Eh. Kada ki maida ni yarinya goye mana. Ko kin manta ni likita ce, na sanya azabar haihuwa take. Shiru Ummul tai tana murmushi, sai Nira ta ja hannunta suka shige ɗaki. Ta ce me kike buƙata na miki? Ki duba ni, saboda ina jin na ƙaru, kuma bana so wani ya ga sirrin mai Mungai. Shi yasa ma na yi jarumta ɓoye naƙuda, har sai da na kusa haihuwa sannan ya gano lamarin da kansa. Cikin ikon Allah kuma kafin ya kai ni clinic na haihu. Amma da wuya fa, dan kaɗan ya rage ban yi ihu ba. Allah ya saka mahaifanmu da dubin alkhairi. Amin. Zuwa can Nira ta sa ‘yar siririyar dariya tana faɗin to ki sani, ni ma ba zan duba ki ba. Dr. Laila na nan tafa za ta yi miki komai. Na san kin aminta da ita. Ta girgiza kai tana cewa, Allah ba zan iya duba ki ba, saboda ba zan iya komai ta daɗi ba. Dan Allah ki amince ƙawata Laila ta duba ki. Kin san halinta, ita ɗin mai kirki ce, kamar da yake. Murmushi ta gyaɗa kai tana limshe ido. Nera ta rungume ta tana cije baki. Ko ke ma lokacin yayi ne? Kai haba, ai sai lamarin ya zama abin magana. Maƙiya su samu abin da suke nema. Kamar me fa? Na ji ana cewa matan mutum ɗaya ba a so su haihu rana ɗaya, gudun kiran ɗaya cikin 'ya'yan da shege. Ware ido Ummul ta yi cike da tsoron kalmar shege.
Janyo hannunta Nira ta tura ta bayi tana faɗin, "Shiga ciki, na jiyo magana Amina, da alama za ta shigo yi miki wanka ne." Murmushi ta ce, "Amin mu dai, dan ba ke kaɗai ke da ita ba." Oh, na tuna fa, yanzu ba ni da fada a sashen Hajiya Ammi, wurin ya koma na Gimbiya Halimatu Sadiya. Matsi yatsanta tai suka sakarwa juna murmushi. A daidai lokacin Ammi ta shigo. Nira ta fice tana faɗin, "Madam, banda kukan wanka dai. Ɗiya ta jaruma ce, sai ta ba ku mamaki." Kai Ammi, banda dai fasa mata kai. Waya, fita ki ba mu wuri, dan kar ki sa mata rauni ma ta yi kuka. Da dariya Nira ta fice tana mai jin daɗin yadda Aminta ke ba wa Ummul kulawa irin ta uwa da ‘ya. Ummul ta samu kulawa da ta dace a wurin Dr. Laila, dan sai da ta yi mata ɗinki duk da ƙarin ma ba mai yawa ba ne. Daga nan kuma sai Momi ta baro sashinta, ta dawo na Ummul, ta riƙa ba ta kulawa da ‘yar gata ke samu. Dole duk ulafacin Sadauki akan yaron da mahaifiyarsa ya tarkata ya koma sashin Nira baki ɗaya. Ranar suna yaro ya ci suna Abdurrahman. Inna Husai ta iso, haka Bashir ya zo tare da matar da baba. Bikin suna ya ƙayatar ainin, inda aka yi ɓarin naira kamar ba nemo su ake ba. Washe garin suna Ami ta ɗauke ‘yarta ta mai da ita sashinta. Duk da Sadauki bai so hakan ba, amma dole ya haƙura. Ummul na da kwanaki 10 da haihuwa, Dr. Nira ta sauka lafiya. Ita ma ta sami yaro namiji mai kama da babansa, wanda bai da maraba da ɗan uwansa Abdurrahman. Sadauki ya ta sanar da su ya fi su san su, tunda ya ga yaran da shi suka biyo. Su dai da murmushi suke bin sa don ba sa iya rashin ta idansa. Shi ma ya ci sunan Abdurrahim. Nan take maganar Munir ta dawo Nira. Ta murmusa tana faɗin, lallai ‘yan biyu kyautar Allah ne, masu cike da baiwa al'ajabi. Sashin Momi Nira ta zauna, inda suka ci gaba da samun kula game da yi musu gyara na musamman. Sadauki ya mai da sashin wurin ci da shansa, domin Momi ta fi Ammi sauƙi, don idan ya je wurin Ummul, zama Ammi take a wurin tana gadinsa. Sai ya soma shiga da daddare, nan ko ta sanar da shi ba za ta yadda ba, kar ya lalata mata wanka. Jan haka ya janye jikinsa, sai dai suna raba dare a waya, inda zai cika ta da yayi kewarta, ita kuma ta bashi baki cikin daɗin kalamai. A sashen Momi kuwa ba ruwanta da saka musu ido, sai dai tana gargaɗin Nira akan ta kula kada wankanta ya lalace, amma duk da haka yana rage zafi, domin tana sakar masa jiki, amma tana ganin zai zarce sai ta gudu toilet. Lamarin na bashi dariya don shi san bai amince zai bata musu wani wanka ba. Kafin su gama wanka, Laila da Zuhura suka haihu a kusan lokaci ɗaya, domin tsakanin su awa ɗaya tal, inda suka sami ‘ya'ya maza su ma. Ranar suna Maryam ita ma ta sauka, inda ta sami ‘yan biyu duka maza. Ayyukan mun gaya ta cika da farin ciki ta kowace fuska, na samun zaratan samari guda shida a lokaci ɗaya. Bayan an gama taron suna, mai martaba ya shirya walima, wadda ya tara dukkanin sarakunan maƙwabtan Mungaye. Fada ta cika tab da bil'adam. Aka kwana aka yi na ana shagali, da daddare kuma aka rufe da musaffa, inda aka gayyato mahaddata Alƙur'ani. Sarki Ali ya jagoranci zaman karatun, inda ba a bar su Waziri Imam da sauran matasan masarauta ba. A haka tare cikin babban zaure suka kwana suna yin sauka, da idan sun sauke sai su dawo farko, har sai da suka samu saukar Ƙur'ani sau 60. Kana suka yi addu'a ga jariran na samuwa albarka da dawwama bisa turbar koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da roƙa masarautar Mungaye ƙarin zaman lafiya da nasara ga dukkanin jama'ar birnin Mungaye. Washe gari aka sake ci aka sha, wanda Mami Fulani ce ta bada oda aka kawo daga restaurant ɗinta. Sarki Ali ya sallame su da kyauta mai tsoka. Suka watse cike da tarin farin ciki gami da yaba karamcin masarautar Mungai. Masu jego sun ci gaba da renon 'ya'yansu cikin kulawa ta musamman ta kowace fuska. Maryam sashin Mami ta zauna, Laila sashin Momi, yayin da Zuhura ke sashin Ammi. A nan ne Mami ta buɗe wuta, wai suna ware ta, saboda sun mai da ita mara amfani. Mai martaba ne ya tsawatar tare da tuna mata abin da ta ce sanda aka kai Anta Hassana sashinta, sai da ta yi haihuwar fari, inda ba kunya ta mai da Ammi ‘yarta har sashinta, alhalin ita ke kula da lamuran nata ‘ya'yan, do idan suka yi haihuwar fari. Sai ta soma borin kunya, daga haka bakinta ya mutu, ta zuba musu ido tana jin mutuwar Mama Kilishi na da mata sabuwa, saboda ita ce aminiyarta, gashi yanzu lamuran masarautar sun koma mata sai gani daga nesa, dan ba mai sako ta a cikin lamarin, hatta kuwa da Mami Fulani, wacce haka nan ta ji son janyewa daga tarin tijarar Umma. Lamura fa na ta yin daɗi domin matasan matan sun haɗe kansu, ba mai jin sirrinsu. Ba su taɓa ware Ummul ba, sun shaƙu da ita na ban mamaki.
Ita ma ta riƙe su danginta. Ta mai da Amma kamar maɗinta, don idan tana da damuwa kafin kowa ya sani Ammi ce ta farko, domin lokuta da dama a bakin Nira ke sanin wani abu da ya danganci Ummul, wanda bai wuce kawo ci gaba a cikin masarauta ba. Sai hakan ke mata daɗi na ba mahaifiyarta girman uwa. Ita kam dama lamaranta Mami Fulani ce ke sani, sai kuwa Momi. Sun dai zamar wa Sadauki inuwar alkhairi mai kare duk wani ƙonar zafin rana. Hakan kuma ya taimaka masa wurin mai da hankali kan mulkinsa, yayin da jama'ar birnin Mangaya ke son barka da samunsa a matsayin jagora, yayin da mahaifinsa ya fi kowa alfahari da kasancewarsa jagora na gari. Yaran Dr. Nira da Ummul suna da watanni 11 suka sake ɗaukan ciki, inda Nira ce ta so mu gane halin da take ciki, sai ta mai da Abdulrahim sashen Mami, ta ji da laulayin da ke damunta da kuma zuwa clinic, wanda yanzu ta mai da hankali don taimaka Dr. Laila da Dr. Shahid. Ummul kuwa bata gane komai ba saboda bai zo mata da laulayin komai ba. Nira ce ke yawan kiranta da mai ciki, sai ta ce ba yanzu ba. Ganin dai bata gane ba, yaron na ta shan nono, sai ta sanar da Ami. A kam ta zo ta ɗauke shi, don ya so marama da yawan ƙashi. A ranar ne kuma Nira ta mata dariya, ta kasa kare kanta, ta zuba tagumi tana mamakin lamarin. Zuwa can Nira ta ga tana murmushi, sannan ta motsa kai, sai kuma ta nuno ta tana fashewa da dariya, tana faɗin ya tabbata da ‘yan biyu za mu riƙa yi wa Abi. Da haka suka koya yaran kiran Sadauki. Mai ƙofin tonon silili kawai, Nira ta faɗi tana tsare gira. Ni yanzu ba na ƙofi ai, shi yasa ba ruwana da gano abin da bai shafe ni ba. To yanzu me yasa kika gano ina ɗauke da ciki? Da na yi dan na gane kina da ciki, da na zan fara ganewa. Kawai cikin masu yi min hidima daga jinsin jinnin masarautar nan ne suka bani labarin ke ma kina da ciki. Ai shi yasa ba a gulmaki dan ana kai miki rahoto. Kuma hakan ne ke burge ni. Kina zaune ki riƙa jiyo maganganun da kowa ke yi ba tare da kin bayyana a wurin ba. Ni kuma bana so, shi yasa nake matsa abin sai samo mun magani dan na daina jin lamarin. Amma sai Abba Galadima ya ce wai haka Allah ya so ya gani. Sai dai na yi haƙuri har zuwa lokacin da zan daina jin komai daga lamuran jinnin musulmai. Da ana musanya da sai ki bani kawai. Kallanta kaɗan Ummul tai, ta yi murmushi, ta ce da za ki gane wuyar da nake sha a cikin kunnuwana, da baki marmarin son lamarin ya dawo gare ki ba. Da kuma wannan, dan Buroda ya taɓa faɗa min yana jin maganganun jinni idan ya je mun gaya gadin. Sai dai idan ya dawo, sai ya ta complain ɗin kunnensa yana masa ciwo da gefen kansa. Allah sarki Munir, ya canza kamar ba shi ba. To aure ba wasa ba sista. Haka ne, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya tare da samuwar zuri'a ɗaya ba. Amin. Ba shakka, haka na ji an cewa duk masu aljanun nan a jiki, ko idan aljanunsu suka tashi, wai suna sakar musu da ciwon jiki ko kuma ciwon gaɓoɓi ko kuma wani abu makamancin haka. Wai, to dama kai me ya kai ka kana mutum aljani ya maka zaman dirshin a jiki. To Allah dai ya ƙara nisanta mu da su, Allah ya mana tsari da tsarinsa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.